Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sha sauraro lafiya. Ya tayar da motar suka ɗau hanyar gida ba tare da kowa a cikinsu ya yi wata magana ba. Kowa da tunanin da yake yi a zuciyarsa. A ɓangaren Humaira, tana jin wani irin sanyi a zuciyarta. Tamkar ta sauke wani nauyin dutse daga zuciyar tata. Yau ne rana ta farko da ta zauna ta ba wani tarihin rayuwarta. Amma kuma abin da ya biyo baya ya girgiza ta sosai. Ba ta taɓa tsammanin zai yi proposing ba. Ta ɗan kalle shi ta gefen idonta. Ta ji haushin kiran shi da perfect, amma ita ba ta da wani word da za ta yi describing ɗinsa bayan perfect ɗin. Babu abin da ya nema ya rasa a rayuwarsa. Ba shi kuma da wata tawaya ta halitta. In har da rai da lafiya, don haka ta san babu space na mutane irin ta a rayuwarsa, especially a harkar auratayya. Shi ma kansa ta san ya faɗa ne without thinking, amma nan gaba zai iya yin regretting. ‘Yan uwansa ta san ba za su taɓa yarda ba. Mutanen gari kuwa za su iya yin riot in suka ji labarin wannan haɗin. A ɓangaren Al'amin kuma, tunanin Humaira ne fal a cikin zuciyarsa. Tunda a 'yan shekarun da ta iya yin surviving abubuwa da shi kansa baya jin zai iya yi. Dole ya kira ta da perfect, kuma ta tambaye shi ya faɗa mata flaws ɗinsa ya kasa faɗa mata. Maybe tasa jarabawar kenan. Maybe Allah ya bashi komai a rayuwa ne a matsayin tasa jarabawar, don ya ga yadda zai yi da abin da ya bashi ɗin. Ya kalle ta zaune a gefensa, ta takure ta ƙanƙame jakarta a ƙirjinta. Me zai faru idan Humaira ita ce jarabawarsa? Me zai faru idan Allah ya bashi komai na rayuwa sai kuma ya hana shi Humaira komai? Sannan kuma sai ya haɗa ta da shi don ya gwada shi ya ga yanda zai yi da ita. Insha Allahu shi kuma zai ci wannan jarabawar. Ya san akwai challenges da yawa da zai fuskanta kafin ya cika burinsa. Challenge na farko shine yadda zai yi convincing wannan stubborn girl ɗin da take zaune kusa da shi ta amince da buƙatarsa. Amma zai yi iya ƙoƙarin. Challenge na biyu shine family ɗinsa, baya jin Mami. Ya san yadda zai yi ya lallaɓa ta ta amince da buƙatarsa. In dai Mami ta yarda kuma, to Daddy mai sauƙi ne saboda tun tashinsa ya san ba sa samun saɓani. Kuma ya san yadda babansa yake son marayu, ya san zai samu sauƙi gurin shawo kansa. Waɗanda yake jin tsoro su ne grandparent ɗinsa, especially his paternal grandfather, Sarki Sadiq. Tabbas yana tunanin ba yanda za a yi ya yarda ya auri wadda ba ta da asali, 'yar karuwa, yarinyar da aka raina a gidan karuwai. Wannan idea ɗin ba za ta samu karɓuwa a gurinsa ba. Kuma yana cewa no, then Daddy da Mami su ma za su ce no, don ba sa taɓa bijirewa maganarsa. Bayan shi kuma sai Dragon Lady, wato kakarsa. Mommy, mutum mai asali, mai ilimi, mai kuɗi ma ba komai ba ne ba a gurin Mommy, ballantana someone like Humaira. Ya san kallo ɗaya za ta yi wa Humaira ta yi dismissing ɗinta, musamman idan ta yi wata kwaɓar a gabanta. Ga shi kuma tun bayan rasuwar mijinta 'ya'yanta sai wani ji da ita suke, suna wani lallaɓa ta kamar ƙwai, don haka maganar ta tabbatacciya ce. Bayan wannan kuma sai maganar da ya riga ya san ana shiryawa a family. Ya san an yi masa mata kuma ya san wace ce matar, kuma baya son ta a matsayin matar aure. Amma bai yi magana ba ne ba saboda har yanzu babu wanda ya masa maganar officially. Yanzu ya san shigo da maganar Humaira shine zai tayar da waccan maganar. A haka suka ƙarasa gida, suka yi parking, suka fito a tare ba tare da kowa ya yi wa ɗan uwansa magana ba, saboda kowa yana lissafin abin da za su tarar a cikin gidan. Al'amin ya kama handle ɗin ƙofa ya murɗa, sai ya ji shi a buɗe. Ya tura ƙofar a hankali sannan ya ɗan leƙa yana ƙarewa falon kallo. Babu kowa amma fitila a kunne take. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shigo. Humaira ta biyo bayansa ta rufe ƙofa. A lokacin ne ya ji ƙamshin kofi ya daki hancinsa. Kofin da ya san ita kaɗai ce mai shan sa a gidan. Da sauri ya juya ya kalli kujerar da take zama tana shan kofi ɗin. Ai kuwa suka haɗa ido. Tana zaune ta zura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hannunta riƙe da cup, ga wayarta kuma a ajiye a gabanta. Mami Humaira ma ta ganta, don haka ta tsaya cak tana ɓoye fuskarta a bayan Al'amin. Mami ta ajiye cup ɗin hannunta sannan ta miƙe tsaye ta ƙaraso gabansu tana assessing ɗinsu.
Tana kallon kuma kumburarriyar fuskar Humaira da jajayen idonta da kuma dattin da ƙafarta da ƙasar rigarta suka yi kamar wadda ta yi gudu babu takalmi. Sannan ta mayar da kallonta kan Al'amin. Babu wani abu ko kaɗan a fuskarsa, sai ma wani stubborn determined look wanda bata saba gani a fuskarsa ba ta gani. Sai ta kalle shi kamar yadda babansa yake. Ta sake kallon Humaira ta ce, "Je ki ɗaki, Aisha tana neman ki." Sum sum Humaira ta wuce ciki. Tana shiga ciki Mami ta jiyo tana kallon sa, ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Daddy fa?" Ta koma ta zauna a kan kujera sannan ta ce, "Yana bacci. Bai yi bed check ba saboda ana biki." Ya ƙaraso ya zauna a gefenta daga ƙasa sannan ta ce, "Daga ina kuke? Ina ka ɗauki 'yar mutane ka kai ta daga gurin dinner?" Ya ce, "Babu inda na kai ta Mami. Muna bakin titi a zaune." Ta ɓata fuska ta ce, "Kuna zaune a bakin titi kuna me cikin daren nan? Ina kuma wayoyinku suke?" "Wayoyinmu suna mota, duk ba mu san time ya tafi haka ba sai da muka dawo mota." Tana girgiza kai ta ce, "Muhammad, ban san lokacin da ka fara zama haka ba. Wannan sam ba ɗabi'arka ba ce ba. Lokacin da na tambaye ka za ka zama abokin Humaira, ban taɓa tsammanin wani abu zai iya faruwa ba. Na umarce ka kai magana da ita ne kawai saboda muna tsammanin za ta gaya mana komai a kanta, sannan mu taimaka mata." Kansa yana ƙasa ya ce, "Wannan duk shi ne abin da nake ƙoƙarin yi. Na yi magana da ita, sannan kuma ta buɗe min, wannan shi ne abin da ya sa muka daɗe. She told me everything. Ta gaya min abubuwa da yawa a kanta." Sai kuma ya shiru, ita ma mamin shiru ta yi. Amma yanayinta gaba ɗaya ya canza. Ta ji relief har cikin ranta, ta yarda da ɗan nata, amma kuma tana tsoron zamani. Sun jima sannan ta ce, "And me labarinta?" Bai ɗago kai ba, ya girgiza kansa ya ce, "Ba zan iya gaya miki ba Mami, ki yi min afuwa. Na yi mata alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba." Tabbas Mami ta ji shock ɗin maganarsa. Bai taɓa ɓoye mata komai ba. Babu wanda yake zama da shi ya yi magana a duniya irin ta. Abubuwa sun fara canzawa a tare da shi. Dole za ta bincika menene. Ta miƙe tsaye ta gyara rigarta ta ce, "Okay then, good night." Bai amsa mata ba kuma bai tashi daga durƙushen da yake ba. Har ta kai bakin ƙofar part ɗin Daddy sannan ya ɗan ɗaga murya ya ce, "I want to marry her." Mami cak ta tsaya a tafiyarta sannan ta jiyo ta sauke idanunsa a kansa. Amma ya ga wani irin yanayi a fuskarta, tabbas tabbas maganar ta dake ta. Ya miƙe shi ma yana kallon ta, fuskarsa cike da stubborn determination. Ya maimaita, "Ina son in aure ta." Ta sauke idonta a ƙasa ta ce, "Dare ya yi. Gobe ma yi maganar, ka je ka kwanta ka yi bacci." Ta juya za ta shige ciki, ya sake cewa, "Mommy, please listen to me. Da gaske nake, aurenta nake so in yi wallahi." Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Good night, Muhammad." A ranar kusan mutane huɗu ne ba su samu cikakken bacci ba a gidan. Na farko su Al'amin. Tun da ya shiga ɗakinsa har ya yi wanka ya kwanta yana tunanin maganganun da suka yi da Humaira a ransa. Ya maimaita conversation ɗinsu a kansa har ba adadi. Sannan kuma yake sake jin santa yana ƙara shigarta da kuma son ya aure ta. A lokaci da ya kwanta da niyyar yin bacci kuwa, baccin ƙin zuwa ya yi. Lokacin da ya zo kuma sai ya zo masa da mugayen mafarkai. In ya yi mafarkin Humaira sai ya mafarkinta a lokacin da Mr. Ojo yake attacking ɗinta. Sai ya farka a tsorace, in ya koma baccin kuma sai ya yi mafarki tana bin bola tana tsintar abinci. Next baccin kuma sai ya ganta a kwance a kan kwali tana maƙyarƙyatar zazzaɓi tana kiran sunansa. Dole ya haƙura da baccin don har an fara kiraye-kirayen sallah, ya tashi ya alwala ya saka kayansa ya fita masallaci. Humaira tana shiga ɗakin da Aisha take ta tarar da ita a zaune a bakin gado da waya a hannu, fuskar ta cike da tsananin damuwa. Tana shiga ta tashi da sauri ta rungume ta, tana sauke ajiyar zuciya, sannan kuma ta sake ta ta fara jero tambayar, "Daga ina kike? Ɓata kika yi? Wani abin ya same ki? Ki gaya min." Humaira ta sunkuyar da idonta ƙasa tana jin babu daɗi a ranta. Tana jin bata kyauta wa Aisha ba, dan har ta shagala da magana da Al'amin, ta manta yadda Aisha ta damu da ita. Ta ce, "Babu abin da ya same ni, ki haƙuri, ban san dare ya yi har haka ba." Aisha ta ce, "To daga ina kike?" Ta ce, "Muna tare da ya Amin. Muna ta magana da shi, ba mu san dare ya yi ba. Ki yi haƙuri Anty Aisha." Aisha ta koma ta zauna a bakin gado tana kallon Humaira. Sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunanin Al'amin. Ta san Al'amin tun yana yaro, ta san irin upbringing ɗinsa, amma hakan baya nufin ta yarda da shi 100% ba. Ya kamata ta ɗauke shi daga Humaira har na ɗan wasu lokaci.
Amma kuma ba za ta iya accusing ɗinsa ba because of his family. Familinsa sun yi mata komai a rayuwa. Amma tana so ta bincika menene a tsakaninsu da Humaira, amma ba yanzu ba, ba cikin taron biki ba, sai bayan hakan. Mami bayan sun rabu da Al'amin, direct ɗakin Daddy ta tafi, tana jin wani iri a ranta. Wannan wace yarinya ce? Tana so tabbas ta san wace ce ita. Yaya aka yi ta canza Al'amin a cikin awanni kaɗan? Me ta gaya masa? Me ta yi masa? Ita dai a iyakacin saninta Al'amin bai taɓa ɓoye mata wani abu ba. Ko laifi ya yi, in dai ta tambaye shi to zai gaya mata gaskiya. Wani abun ma ba ta tambaye shi ba, haka kawai zai zauna ya yi ta bata labaran abubuwan da ya yi, daga nan ita kuma sai ta ba shi shawara mai kyau. Amma yau kai tsaye ya ce ba zai gaya mata labarin Humaira ba. Me yasa? Sannan kuma ga shi ya furta zai aure ta. Ita ta san shi kansa Al'amin ya san abin da ya faɗa ɗin ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ya faɗa da confidence ɗinsa. Look ɗin da ta gani a fuskarsa shine ya fi komai tayar mata da hankali. Dan ta san da gaske ya yi maganar. Dole ta binciki yarinyar nan, amma ba yanzu ba, later. Haka ta kwanta ta yi ta juyi ta kasa bacci, ga tunanin rabuwa da 'yar guda ɗayan 'yarta gobe, ga kuma wannan sabuwar magana ta Al'amin. A haka har daddynsa Al'amin ya farka yana tambayar ta abin da ya hana ta bacci. Ba ta son tayar masa da hankali cikin daren nan, don haka ta gaya masa cewa gajiya ta yi da yawa. Da kansa ya tashi ya ɗauko mata paracetamol tare da ruwa da maganin bacci, bayan ta sha kuma ya tabbatar ta yi bacci, sannan shi ma ya koma. Yau ne ranar ɗaurin aure kuma ranar da za a kai amarya, wannan ya sa kusan duk mutanen da suka kwana a gidan ba su koma baccin safe ba. Kowa daga ya tashi sallar asuba shi kenan, kuma sai a hau shirye-shirye. Humaira ma haka, tana tashi ta yi sallah, karatun Alƙur'ani kamar yadda ta saba. Sannan ta yi morning azkar ɗinta. Tana gamawa ta fara gyara ɗakin da suka kwana. Ita da Aisha, a lokacin ita kuma Aisha ta fita don taya Mami hidimar kula da baƙinta. Ko da saƙon ɗaya abin da ya faru jiya bai bar zuciyar Humaira ba. Ta yi iyakacin ƙoƙarinta gurin ganin ta ajiye maganar a gefe don ta samu damar fuskantar yau, amma ta kasa. Babu abin da take gani a idonta sai fuskar Al'amin sanda yake cewa, "Will you marry me?" Ta yi ta maimaita kalmar. Har a fili take faɗar no ɗin. Tana gama gyaran ɗakinta ta shiga wanka, ta fito ta shafa mai, ta saka powder. Ta kashe maiƙon fuskarta sannan ta saka lips gloss. She is not a make-up person. Dama duk kwalliyar bikin yi mata ake yi. Yau kuwa a wannan mood ɗin nata ba ta jin za ta bari a yi mata wannan kwalliyar. Ta ɗauko kayan da ta tanada saboda yau ta saka. Doguwar riga ce ta material mai laushi, cream color, tana sakawa ta kalli kanta a madubi. Abin da ta gani bai yi mata daɗi ba sam. Gaba ɗaya rigar ta bi jikinta. Ta ɗauko mayafin da ta tanada saboda rigar ta yafa. Ta ga ko rabin abin da take so ya rufe bai rufe ɗin ba. Ta yi ajiyar zuciya ta zauna a bakin gado ta yi tagumi. Ina ma, ina ma, ina ma mutum yana canza halittarsa. Ita dai kam da ta canza tata, da ta mayar da siffarta irin na matan nan masu fasalin one waɗanda maza ba su fiye kallon su ba. Da ta canza farar fatar ta zuwa baƙa yadda ba za ta ɗauki hankalin mutane sosai ba. Ina ma, ina ma. Sai kuma ta yi sauri ta yi istighfari, ta tuna ya Sayyidi ya taɓa faɗa mata cewa duk abin da ya halitta ya halicce shi ne saboda dalilin da shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Ta tashi ta sake kallon kanta a madubi, idonta ya sauka kan hips ɗinta. Kullum kamar ƙara musu girma yake yi. Ita ba girman nasu ne yake damunta ba, irin yadda suke rawa with every move da ta yi. Gaskiya ba za ta iya yawo da wannan mayafin ba, don haka ta yi shawarar komawa ɗakin Basma ta samu wani mayafin a cikin kayanta da suke can. Tana fita falo ta yi regretting decision ɗinta, don falon a cike yake fal da mutane kamar ba yanzu gari ya waye ba. Wasu daga cikinsu sun shirya, waɗansu kuma suna shiryawa, wasu kuma har sun fara hidimar kai abinci cikinsu. Sai ta ga kamar duk ita suke kallo, haka ta lallaɓa ta wuce su ta shiga part ɗin Mami, har da turo ƙofa, amma me, can ma a cike yake. Ƙofar ɗakin Basma a buɗe, sai hayaniya ce take tashi daga ciki. Ta shiga a hankali tare da sallama, amma babu wanda ya amsa, saboda babu wanda ya lura da shigowar tata. Fiye da rabin 'yan matan babu kaya a jikinsu. Wasu za su shiga wanka, wasu kuma sun fito daga wankan suna shiryawa. Basma ba ta ɗakin. Humaira ta tsallaka zuwa wardrobe ta buɗe ta ɗauko abin da take buƙata ta rufe. Sannan Basma ta shigo ta ce, "Humaira, jiya ina kika tafi? Ana cikin dinner muka neme ki muka rasa, muka yi ta kiran wayarki baki ɗauka ba. Ni dai har na yi bacci baki dawo gidan nan ba, ina kika je?" Sai da ta yi tambayar sannan ta yi regretting, dan gaba ɗaya hankalin 'yan matan ya dawo kan Humaira. Duk sun yi shiru kamar ruwa ya cinye. Suna jiran amsar Humaira.
Sometimes surutu ma dai bai yi ba. Humaira ta yi shiru tana kallon audience ɗinta. Farko ta ji tsoro, sai kuma ta ji to me abin tsoro a ciki? Ai ba wani laifi ta yi ba. Ta cire ƙaramin mayafin jikinta ta mayar da babban da ta ɗauko, sannan ta ce cikin nutsuwa, "Babu inda na je Basma, muna tare da ya Amin." Da sauri ta gurin ta ce, "Tare da ya Amin? Kuna yin me?" Humaira ta kalle ta cikin ido ta amsa, "Sitting by the roadside talking." Ita ma kuma ta ba ta amsa, "Talking? Wace irin magana kuke yi da ya Amin for hours?" Humaira ta yi hanyar fita daga ɗakin. A ranta tana cewa abin da muka yi magana a kansa ba abin da ya dame ki ba ne. Tana jin yarinya tana cewa, "Ina magana da ke, me ya Amin ɗin ya ce miki?" Ta jiyo tana kallon ta ta ce, maganganu da yawa, sai a ƙarshe ya yi magana. Yarinyar ta miƙe tsaye, za su yi kusan tsawo ɗaya da Humaira, amma Humaira ta fi ta jiki. Ta ce, "Ya ce me?" Humaira ta ce, "Ya tambaye ni ne zan aure shi." Shiru ɗakin yayi. Humaira za ta iya rantsewa waɗansu a gurin sun daina numfashi. Tana lura da yadda fuskar yarinyar gabanta ta yi fari tas. Ta kalli Basma wadda ita ma ta yi mutuwar tsaye a gurin da take, ta ce, "I said no," sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Sai da aka yi kusan sakan 10 bayan fitar Humaira babu wanda ya ce komai a cikin ɗakin. Gaba ɗaya hankalinsu yana kan yarinyar da suka yi magana da Humaira. Sunanta Kausar. ‘Ya ce ɗaya tilo a gurin uncle ɗinsu Basma na gurin uwa mai suna Uncle Faruk. Sannan kuma ‘ya ɗaya tilo a gurin antinsu Basma ta gurin uba mai suna Aunty Huda. Cousin ɗinsu ce ta kowane side. ‘Yar gata ce sosai kasancewarta tilo, amma kuma gatan nata bai lalata mata tarbiyya ba, saboda kasancewarta riƙon Dragon Lady. Tun auren iyayenta a gidan kakanninta na gurin uba suke zaune, saboda su ɗauke wa kakannin nata kewar rashin sauran 'ya'yansu a tare da su. A nan gidan aka haifi Kausar, kuma har yanzu duk da irin dukiya da ɗaukakar da mahaifinta ya samu a duniya, bai bar gidan nasu ba, duk kuwa da cewa rayuwarsa kusan duk yana yin ta ne a ƙasar waje, tunda a can ne yake aiki, amma iyalansa suna nan tare da mominsa. Tun tasowar Kausar suka shaƙu da Al'amin, baya kula yara amma ita yana kula ta. Takanas take zuwa gidan kakannin nasa saboda ita. Ya sayi sweet ya kai mata, ita ma kuma da yake tana da ƙiwa amma ba ta yi masa. Sai aka fara tsokanarsa a matsayin miji da mata. Wasa-wasa sai abin ya ɗore a zuciyar Kausar, ya zamanto har ba ta iya ɓoyewa, duk wanda ya san ta to ya san tana son ya Amin. Kowa a family ya sani, duk da cewa babu wata official magana a tsakaninsu. Amma kawai lokaci ake jira. Ana ganin gaba ɗayansu ba isa aure suka yi ba yanzu, amma da sun isa kawai magana za a yi. Lokaci ɗaya a gama. A yanzu haka tana ƙoƙarin shiga SS3. Tuwo na mai na and now this. Ta koma ta zauna tana kallon bango yayin da 'yan matan gurin suka fara hayaniya. Kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Kar ki wani damu kanki Kausar. Daga ganin yarinyar nan ƙarya take yi, ƙarya take yi mana. Ni tunda na fara ganin ta hankalina bai kwanta da ita ba. Sharri kawai take so ta yi masa. Yo in banda abin kuma ya Amin ɗin ne har zai yi wani zauna ya hira da wannan yarinyar har ta wani ce ya ce zai aure ta. Wai Basma wace ce ita ne, a ina kika samo ta? Basma ta girgiza kanta tana ƙoƙarin gyara kanta, sannan ta kalli mai tambayar, sai kuma ta kalli sauran mutanen gurin. Faɗa wa mutane cewa a titi aka tsinto Humaira zai ƙara tunzura situation ɗin ne, don haka ta ce, "Niece ɗin Anty Aisha ce." Kausar ta ɗago jajayen idanunta ta ce, "Wacce antin taki ce kuma Aisha? Aishan Uncle Amir?" Basma ta girgiza kai ta ce, "No, Dr. Aisha ba ku san ta ba, ƙawar mami ce." Rumaisa ta ce, "Whoever she is, ni dai zan gaya wa mommy. Gwara a san halin da ake ciki. A ɗau mataki da wuri tun kafin ta ɓata mana zumunci." Nan suka ci gaba da maganganunsu. Amma ita Kausar ba ta ganewa. What if abin da yarinyar ta ce gaskiya ne? A sace ta zame jikinta ta fita daga ɗakin ba tare da sun sani ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.